Duk shi ya kawo wannan matsalar. Amma biyu ɗin da ka gani, ilimi da aikin yi, kowa ya san gwamnatin da muke ciki ta Dr. Ahmed Aliyu Sokoto da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana iya ƙoƙarinta. Yanzu haka jihar Sokoto an ɗauki matasa aiki fiye da mutum 9,000, wanda ba mu taɓa gani ba a single tenure a ɗauki mutum 9,000 aiki, in ba lokacin gwamnatin Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ba, wanda duk wannan gudunmuwa tana samuwa ne ƙarƙashin kulawar shi da shawarwarin shi. To kaga an yi ƙoƙari. Yanzu haka ka sani gobe Laraba za a yaye matasanmu wanda aka koya ma Sokoto Marshal mutum 700,000. An ɗauki security guard mutum 2,000 da wani abu. An ɗauki ma'aikatan lahiya, an ɗauki matasa koyarwa mutum 3,000. To domin duk yana kore, yana rage matsaloli. Yanzu in aka ke state police, ai matasan mu za a ɗauka, ƴan uwanmu matasa za a ɗauka, kuma mutanen wannan yankunan su ana ɗauko su. Kamar bisa ga tambayar da ka yi, ka ce ɗan gwagwarmaya a gwamnatin PDP a baya, yanzu kuma ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC a halin yanzu da muke ciki. Haƙiƙa na ji daɗin wannan tambayar da ka yi min, saboda mutane da yawa suna son su san cewa meye dalili ko meye maƙasudin wannan sauyi da aka gani lokaci guda, wanda wasu abokai wanda makusanta sun san dalilin da ya sa mun kai haka, amma dai yau lokaci ne wanda duniya ya kamata ta san cewa meye maƙasudin an ka samu wannan sauyi lokaci guda. So shi lamari, duk abin da za ka yi, kana yi kada ya kasance don kanka kawai kake yi, ya kasance kana yi for the benefit of your people, saboda al'umma. So alhamdulillah, wannan gwamnati ta Dr. Ahmed Aliyu, a lokacin da ta kama mulki na 29 May 2023, akwai abubuwan da ya fito da su na nine point agenda, wanda abu ne wanda kowa al'ummar jihar Sokoto muna son waɗannan abubuwa ya zamanto an same su kuma an aiwatar da su domin al'umma, domin amfanin al'ummar mu. Abu na farko, ina so in fara magana ne akan ilimi, wanda kowa ya san shi ne ginshiƙi na ci gaba a duk ƙasashen da anka ci gaba da kuma inda ake tasowa a yanzu. Fannin ilimi, gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu ta yi iya ƙoƙarinta na ganin cewa al'ummar jihar Sokoto, talakawan jihar Sokoto, ‘ya'yan talakawa na jihar Sokoto sun samu ilimi ingantacce, wanda a shigowarta abin da ta fara yi na ɗaya zuwa biyu shi ne sauya ma malaman jihar Sokoto misali haƙƙoƙinsu da ake ba su. Idan aka ce haƙƙi, ya ƙunshi kamar albashinsu. A gwamnatin baya, mallamin makaranta sai ka ga ana biya ne 17,000, 16,000. To ya za a yi 16,000 ta ɗauki magidanci wanda shi na da ‘ya'ya, kuma cikinsu zai yin transport shi tafi wurin aiki? Kaga babu yadda za a yi, bai da kwanciyar hankali zai tafiya shi koyar da ‘ya'yan talakawa. Dole shi yi tsaye shi ga cewa nashi gida kila bai wace ba. Gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu ta taho lokaci guda, wanda ba mu taɓa samu ba, mallaman makaranta kana 17,000 kwatsam a maishe ka naira 70,000. To kaga wanga abu, abu ne wanda kowa ya san cewa gwamnati ta kyauta kuma ta inganta wannan fanni. Fanni na biyu shi ne ɗaukan ma'aikata. Kowa ya sani a jihar Sokoto yanzu haka gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauki matasanmu, ‘yan uwanmu matasa kuma ‘ya'yan talakawa, aƙalla mutum 3,000 aikin koyarsuwa, wanda sun fara aiki, an ba su offer, kuma yanzu haka an yi posting ɗinsu makarantun ne domin ganin cewa sun ba da tasu gudunmawa na samun ingantaccen ilimi a wannan jiha tamu mai albarka. Baya ga haka, akwai wani shiri wanda gwamnati na ga ta hito da shi, wanda Allah ya sani abin ya burge ni sosai, na ji daɗin shi. Service wanda ake na free bus service, wanda anka hito da shi na a to a ɗauki ‘ya'yan talakawa daga inda suke a kai su makarantun ne, wanda mu kanmu yanzu haka a wannan gari namu na garin Gumbi, a kullum sahiya Monday to Friday ƙarfe 7:30 za a turo bus ta taho bakin makarantar primary school ta ɗauki ‘ya'yan talakawa ta kai su makarantun su, kuma kyauta, ba tare da an biya ko sisi ba. Kaga wannan abun zai ƙara musu ƙwarin gwiwa, don in uba bai iya kai ɗan shi, kila shi ba shi kuɗin da zai hawa mashin shi tahi, yanzu an ɗauke mai, gwamnati ta ɗauke mai, ta to an kawo mai, an to an ɗauki ɗanka har bakin makaranta, an kai shi makaranta tai, kuma an kuma ɗauko shi an kawo shi gida. So wannan abu, abu ne wanda tsakani da Allah gwamnati na wannan wuri ta kyauta sosai, kuma wannan abun zai yi encouraging Na matasanmu da ƙananan yara waɗanda ba su da galihu na zuwa makaranta za su hito su tafi makaranta. Fanni na biyu, akwai fannin ma'aikacin ne, civil servants, wanda kowa ya san cewa suna da rawar da suke takawa na ganin cewa an samu sauyi da kuma ci gaban gwamnati. A lokutan baya kowa ya san wanda ake idan aka yi promotion na ma'aikaci, kafin ma a yi mishi implementing abu ne mai wuya, wanda ni a matsayina na ma'aikaci jiha na samu wannan matsalar. Duk da gwamnatin mu ta a baya, amma promotion ɗinmu an buga, amma a implementing abu ya sutura. An ka to gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu, farko ban ma ciki, an ka to lokaci ɗaya an kai min promotion, an kai min implementing, kuma ma'aikata da yawa a yi musu. So kaga wannan abu ne abin yabawa ne, an ɗauki mutane aikin yi, sannan ma'aikatan su ma kansu akwai haƙƙoƙin da ake ce ma CA, kamar cash allocations, waɗanda ake ba ma'aikatan ne na ganin cewa an tafiyar da ayyuka na wannan ma'aikata. Gwamnatin ta Dr. Ahmed Aliyu ta ci gaba da ba da waɗannan tallafi, kuma har yanzu ana kan basuwa. Kwana sati, kila sati 3 ko 4 da suka wuce, gwamna ya so mashuka 2,200 waɗanda za a ba ma'aikata, kuma gwamnati za ta biya kashi 35 na kuɗin mashin. Kashi 35 za a biya, gwamnati za ta biya ma kyauta cikin kuɗin za ka biya na mashin. So kaga wannan abu shi ma yana da amfani, zai taimaka na gehen ilimin mu. Akwai malaman da za su samu tallahi, za su anshi mashin ɗin, in sun ka ansa zai ba su ƙwarin gwiwa su tafi wurin aiki kullum. Kila da kana kashe ₦1,000 in za ka tafi wurin aiki ko 15, yanzu bakin ka sa man ₦1,000 ya kai ka ya maishe ka. So kaga wannan fanni gwamnati ita ma ta yi ƙoƙari, kuma abin a yaba ne. Akwai fannuka da yawa wanda muka ce za mu zanta da su, duk da dai lokaci na san zai ba mu dama insha Allah mu tattauna. Akwai fannin agriculture, kamar na faɗa ma na yi phone agenda na mai girma gwamna.
Eh, to ai comrade, ba mu da lokacin da za a cewa a tattauna su gaba ɗaya.
Eh, ai zan ɗan ƙiyasta ma ne.
Highlighting za ka
Eh, za mu iya highlighting wasu, mu ɗan taɓa wasu wanda a benefit ga al'ummar mu. Ilimi in haka harka agriculture, kowa san tana da muhimmanci sosai, wanda in babu agriculture ba za a samu damar a ci abinci, kila a yi wasu abubuwa ba. Gwamnati ta ba da taki kyauta, ko sati 3 ba a yi ba, mu ba mu taɓa ganin an ba da taki kyauta ba sai gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu Sokoto.
A to comrade, kuma ai inda an kai to da kai aka rabu ne ni.
Da ni ake yi.
Ni masani, ni ina da masaniya cewa kana cikin waɗanda shugaban a ƙaramar hukuma na Wamakko wanda ya wuce ba zai yanke hukunci ba tare da kai ba.
ai comrade, Tabbas.
Ni na san kana ciki.
Eh, haka ne gaskiya.
To kuma sai a ji ka yanzu ka hito kana cewa wannan gwamnati da an kai da kai ta kasa.
Ba ta kasa ba ne, ai ban ce ta kasa ba. Ai shi lamari ko ne da yanda abu ke tahowa. Kowa ya san a can baya an haɗu da tattalin arziki karyewar shi, yanzu kuma bisa ga jagorancin mai girma shugaban ƙasa da Bola Ahmed Tinubu, tattalin arzikin mu shina tasowa. Da kuɗin da ake ba ƙaramar hukuma ko local government ba za su ma ishe ta ta yi albashi balle har a yi aiki ba.
To kaga kenan comrade, ba za ka ga laifin wancan
A'a, excuse me, zan kai ka. Ai akwai wurare, akwai abubuwan da ake ce ma za a nemi assistant na wasu wurare. Akwai ƙungiyoyin duniya wanda suna shirye su ba da tasu gudunmuwa na ganin cewa wannan fanni da ake so a samar domin al'umma, wannan abu ya samu suwa.
Wannan na nuni da cewa kenan waccan gwamnati taku ba ta yi aikin ba kenan, ba ta nemi wannan assistant ga waɗannan ƙungiyoyi ba.
Ba shi ba ne, akwai abubuwa, ka san shi in za ka nemi tallahi daga ƙungiyoyin duniya, akwai ƙa'idojin da dole sai ka cika su. To kila take wannan lokaci wanda gwamna na wancan lokaci ya aza na samar da wannan abu ga lokacin, kila ba gogagge ba ne, ko kuma bai samu collaboration ko teamwork tsakanin shi da ma'aikatan shi ba, shi yasa ba a samu wannan tallafi ba. Amma yanzu an ba da taki kyauta, kyauta Allah ake ba da taki. Kana zaman ka gida da ake kiran ka a ce ga taki, in ji mai girma gwamna, ka kai noma. So kaga abu na ci gaba. Sannan abin da sun gane, kwanan baya akwai wasu ƴan gwagwarmaya wanda ni ga siyasa gaskiya ba na sha'awar cin zarafi ko wani abu. Ni ba siyasa ta bace, kuma ban samu wannan tarbiyya ba. Duk abin da zan yi ina tsaya in yi bakin abin da nake tabbaci akan shi na cewa an yi. Wasu sun hito suna cewa gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu Sokoto babu wani capital project da ta yi, in an yi a gwadi. To kila abin da ke son in ja hankalin su, su san abin da ake da capital project. Idan ake capital project, ana nufin muhimmin aiki mai muhimmanci ko kuma manyan ayyuka. Manyan ayyuka sun ƙunshi Tituna, asibitoci, ka fahimta, da sauransu, wanda kowa ya san gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu Sokoto a gehen asibitoci tana iya ƙoƙarinta. Ni ina aiki a ƙarƙashin ma'aikatar lahiya ta jihar Sokoto. Na san irin ƙoƙarin da gwamnati take yi na ganin cewa asibitocin karkara an raya su. Kamar misali, zan baka misali, akwai asibitin Illela, akwai ta Gwadabawa, akwai ta Gada, akwai ta Kware, wadda duk general hospital da muke da su na jihar Sokoto guda 20 da wani abu na da a gare mu, kowace ta an sa mata, an yi mata installation na solar, wanda wannan abu zai ba da ƙwarin gwiwa ga likitoci a diba patient cikin lokacin da ya kamata a diba su. So kaga abu ne wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake ce ma capital project. Na biyu, mai ayyuka, zai magana akan ƙaramar hukuma ta Wamakko. Titi, kowa ya sani, ɗaya daga cikin abun da hanya tana ɗaya daga cikin abin da ke kawo ci gaba ko kuma samuwar tattalin arziki na al'umma ko kuma gwamnati. In babu hanya, babu za a yi wani ci gaba a same shi. Misali, kwanan baya kowa ya gani, duniya ta gani, kuma aikin yanzu haka in shirye kake ɗan jarida, ina shirye nake in kai ka ganin ma idonka. Akwai hanya wadda mai girma gwamna ke mana wadda ta tashi daga Wamakko ta bi ta Silame ta haɗa mu har birnin Kebbi, aiki yayi nisa. Akwai hanya wadda sati wata 2 baya mai girma gwamna ya taho a nan cikin ƙaramar hukumar mulki ya kuma aza mana hanya daga Wamakko ta bi Binji ka tafi Gudu ka tafi Tangaza. So kaga duk abun da ake ce ma capital project, saboda mi zai haɗa mutane na wannan yanki da wannan yanki sun cuɗanya domin a yi kasuwanci a samu ci gaba. Fanni ɗaya, akwai 500 housing da ake muna a cikin mazaɓata Gumbi Wajeki, wata shi a mazaɓata a cikin garin Wajeki. Kowa ya gani 500 housing suna nan wanda sun kai 70 zuwa 75% na completion. So kaga idan aka yi magana an ka ce capital project, kila ba su fahimci abin da ake da capital project ba. Amma in za ka yi adawa, ka tsaya ka yi ta based on abin da ka gani kuma abin da ka gwamnati ta kasa akan shi. Shi a
To, comrade, an gane ka da wasu ƙungiyoyi kana mobilizing, wasu na ganin kamar cewa waɗannan ƙungiyoyi duk zuga ta dai haka sun ka ɗan haɗa da barazana, amma duk barazana ta kamar dai aka ganin kana yi. Me za ka ce game da waɗannan maganganu da mutane ka ganin kamar abun na ta yi haka?
To, shi kuma da kamar ka faɗa, ka san ita shi lamari na siyasa, kowa ka bashi shi ra'ayin shi, dokar ƙasa ta bashi dama shi furta albarkacin bakin shi, muddin abin nan bai saɓa ma dokar ƙasa ba. So kuma ka san ɗan adam da baka iya ma kowa daidai. Abin da kawai za ka yi, ka yi iya wayinka, ka yi naka ƙoƙari, ka wayar da kan al'umma, ka nuna musu muhimmanci da gwamnati ta kawo. Kamar kila ƙungiyar da kake magana, akwai ƙungiyar da ni nake state youth leader nata, ƙungiya ta Dr. Ahmed Aliyu Grassroots Mobilization for Continuity. Ƙungiya ce wadda take shiga lungu da saƙo domin wayar da makan al'umma manufar gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu na ganin cewa sun taho an yi wannan tafiya da su, da kuma lurar da su cewa irin ayyukan da mai girma gwamna ya ɗauko. Wannan ƙungiya tana samun kulawa da tallafi daga jagoranmu Alhaji Kasim Muhammad Dogon Daji, Director Finance, Ministry for Local Government. Kowa a jihar Sokoto ya san irin ƙoƙarin da yake yi na ganin cewa al'umma sun amfana a cikin wannan gwamnati ta Dr. Ahmed Aliyu Sokoto. Wanda hakan ya samu ne ta sanadiyyar jagoranmu Dattijo Sarkin Yamma Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Allah shi ƙara mishi lafiya. So su al'umma ka san abin da suke faɗi, ka sani mu duk harkar da ta shafi matasa ko kuma wanda wannan abu zai ba da ƙwarin gwiwa ga likitoci a diba patient cikin lokacin da ya kamata a diba su. So kaga abu ne wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake ce ma capital project. Na biyu, mai ayyuka, zai magana akan ƙaramar hukuma ta Wamakko. Titi, kowa ya sani, ɗaya daga cikin abun da hanya tana ɗaya daga cikin abin da ke kawo ci gaba ko kuma samuwar tattalin arziki na al'umma ko kuma gwamnati. In babu hanya, babu za a yi wani ci gaba a same shi. Misali, kwanan baya kowa ya gani, duniya ta gani, kuma aikin yanzu haka in shirye kake ɗan jarida, ina shirye nake in kai ka ganin ma idonka. Akwai hanya wadda mai girma gwamna ke mana wadda ta tashi daga Wamakko ta bi ta Silame ta haɗa mu har birnin Kebbi, aiki yayi nisa. Akwai hanya wadda sati wata 2 baya mai girma gwamna ya taho a nan cikin ƙaramar hukumar mulki ya kuma aza mana hanya daga Wamakko ta bi Binji ka tafi Gudu ka tafi Tangaza. So kaga duk abun da ake ce ma capital project, saboda mi Zai haɗa mutane na wannan yanki da wangan yanki sun cuɗanya domin a yi kasuwanci a samu ci gaba. Fanni ɗaya, akwai 500 housing da ake muna a cikin mazaɓata Gumbi Wajaki, wata shi a mazaɓata a cikin garin Wajaki. Kowa ya gani 500 housing suna nan wanda sun kai 70 zuwa 75% na completion. So kaga to shi kuma da kamar ka faɗa, ka san ita shi lamari na siyasa, kowa ka bashi shi ra'ayin shi, dokar ƙasa ta bashi dama shi furta albarkacin bakin shi, muddin abin nan bai saba ma dokar ƙasa ba. So kuma ka san ɗan adam da baka iya ma kowa daidai. Abin da kawai zaka yi, ka yi iya wayinka, ka yi naka ƙoƙari, ka wayar da kan al'umma, ka nuna musu muhimmanci da gwamnati ta kawo. Kamar kila ƙungiyar da kake magana, akwai ƙungiyar da ni nake state youth leader nata, ƙungiya ta Dr. Ahmed Aliyu Grassroots Mobilization for Continuity. Ƙungiya ce wadda take shiga lungu da saƙo domin wayar da makan al'umma manufar gwamnatin Dr. Ahmed Aliyu na ganin cewa sun taho an yi wannan tafiya da su, da kuma lurar da su cewa irin ayyukan da mai girma gwamna ya ɗauko. Wannan ƙungiya tana samun kulawa da tallafi daga jagoranmu Alhaji Kasim Muhammad Dogon Daji, Director Finance, Ministry for Local Government. Kowa a jihar Sokoto ya san irin ƙoƙarin da yake yi na ganin cewa al'umma sun amfana a cikin wannan gwamnati ta Dr. Ahmed Aliyu Sokoto. Wanda hakan ya samu ne ta sanadiyyar jagoranmu Dattijo Sarkin Yamma Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Allah shi ƙara mishi lafiya. So su al'umma ka san abin da suke faɗi, ka sani mu duk harkar da ta shafi matasa ko kuma gwagwarmaya ciki muke. Kamar ka faɗa, a gwamnatin baya da mu aka yi, kuma harkar matasa mun kasance cikin mun yi gwagwarmaya sosai. Akwai ƙungiyoyin da mun kai jagoranci, akwai inda tare da mu ake jagoranta. Ka sani mun yi majalisar matasa ta ƙasa, National Youth Council of Nigeria, wanda ni ne jami'in hulɗa na wannan majalisa na ƙaramar hukumar mulkin Wamakko. Mun san abin da ake ce ma ƙungiyoyi, wace irin gudunmuwa za su ba su na ganin cewa al'umma na karkara sun taho an yi tahiya da su kuma sun amfana su ma kansu. So shi yasa ka ga wannan abu komai yana son awareness. In babu awareness ga abu, babu za a yi wani mutumin ƙauye ko wani wuri shi san me gwamnati take yi.
To comrade, a da musamman ɗan majalisa mai wakiltar Kware da Wamakko da shi kai ne ɗan majalisa mai wakiltar Wamakko Local Government, a da kana ganin cewa ba su yin ayyukan da anka tura su suna yi. To yanzu miye dalilin da ya samu kaga kuma ka dawo kana nuna lallai lallai sun yi aikin da anka tura su yi?
To alhamdulillah, shi ka san lamari komai na aka ce in baka kusa baka sanin abu. Kuma kamar wanda gaya ma cewa ƙungiyoyi da kuma irin wannan zamani muke ciki wanda komai yana buƙatar highlight. Idan ana samun wannan abu, wanda a gida kwance zai ga cewa ga abin da wane yi. Ga wannan lokaci mun ƙalubalance su, magana ta gaskiya, duk da muna zaton cewa waɗanda muke tunanin su hau kila za su ɗara su. Hakan bai yi ba, Allah bai yarda ba, su kuma Allah kuma ba su. Yanzu da muka kusance su bakin gwargwado, mun karance su, mun san menene manufarsu ga al'ummarsu. Bari mu fara da ɗan majalisar mu na tarayya na Kware da Wamakko. Akwai empowerment da yake yi wanda ni dole ban sani ba sai yanzu na sani. Akwai empowerment na matasa, ya buɗe center wadda aka koya ma mata sana'a, wadda tana yanzu haka garin Kalambani, in kana so ina kai ka.
To kana nufin Media abbai da wadda ka yaɗa abubuwan da
Ta fara aiki. Za ka ji. Ta fara aiki, ina kai ka, zan kai ka. Ta fara aiki wanda yanzu haka ko sati ba a wuce ba, nan cikin garinmu na Gombe akwai matan da an ka ɗauka an kai su can suna koyon sana'a. So kaga nan bakin gwargwado tsakanin Allah ya kyauta kuma ya yi ƙoƙari. Akwai abubuwa da yawa wanda shi na hitowa da su, kamar ilimi, shi na ba da tallafi a ɓoye. Sai dai ka san shi mutum akwai wanda shi na son shi abu bai son duniya ta sani, akwai wanda shi kuma abin da so da an yi a buɗa. To ɗan majalisar mu shi na ciki.
To misa shi kuma da ita siyasa ko yaushe ana dibin ɗan siyasa in yayi abu to ya yana dan al'umma su gani kuma ran su yaba. To anda yana yiwa ɗan majalisa ya yi aiki kuma ya ce bai son a san ana yi?
Ba a cewa ba wai ba a son ya san yana yi ba nake magana ba. Wani bai son a ɗauko da waya a watsa duniya ta gani. Kowa da nashi opinion na zuciyar shi. Amma ina son ka sani yanzu haka programs na nan ƙasa waɗanda na san shi da yake zai bashe su kuma yana shirin yin su. Kamar ka faɗi media, ita media kan na haɗa ma tana taka rawa tsakani da Allah. To Medias ɗin shi akwai buƙatar su ɗan ƙara ƙoƙarin su da suke yi domin ganin cewa al'umma sun ƙara sanin wani irin ci gaba ɗan majalisar su yake kawowa. Bakin gwargwado suna nasu ƙoƙari gaskiya, honorable. Wata wace siga za mu tallata ma al'umma Tinubu? Akwai abubuwa ga kowane irin lamari, akwai inda ake ganin an samu nasara, akwai inda ake ganin an samu rashin nasarat. Alhamdulillah, nasarori ne sun yi rashin nasarori matsala. Abin da yasa na ce ma haka, ina so in fara da gehen tsaro. Babban abin da ka damuwan mu, mu 'yan arewa da 'yan Najeriya, shine tsaro. Kowa ya sani, duk musulmi mai imani, ko abu bai shahe ka ba, ka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka. Wannan shine cikin imaninka. Ba mu jin daɗi, amma kowa ya san abin da aka gada na shekaru da shekaru. Wannan matsala ta tsaro, in kana tunawa, tun lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua matsalar ta faru ta Boko Haram. Jonathan ya taho ya ansa, ya nashi ƙoƙari, Allah bai kawo wannan lokaci a kawar da shi ba. Janar Muhammadu Buhari ya taho, Boko Haram lokacin ita a babban matsalar mu. Ya yi iya ƙoƙarin shi, Allah ya kawo mana sauyi na Boko Haram. Shina ciki kuma an ka to an ka samu sauyi na wasu tsageru wanda ba su zaman lahiyar al'umma, an ka hito da faɗan tsakanin makiyaya da manoma, wanda shi an makasudin wannan matsala da muke ciki ta rashin tsaro. Ya zo shi ma ya iya ƙoƙarin shi, ɗan arewa ne, ɗan uwanmu ne, kuma shi ma bafillace ne, kuma yana kishin al'ummar shi. Ya yi iya nashi ƙoƙari, ya yi bakin ƙoƙari. Shi ma shugaban ƙasa Tinubu gadon ta yi, gadon ta yi da ya gade ta, kuma shi ma ya tsaya ya yi iya ƙoƙarin shi na ganin cewa wannan matsalar ta kau. To duk abin da kake yi, ka yi iya naka ƙoƙari, saura na ga Ubangiji, shi zai cewa abu shi yi shi, shi zai cewa abu shi bari shi bari. Amma abin da son ka sani, shugaban ƙasa shi na iya ƙoƙari a wannan fanni. Yanzu ƙoƙarin da yake yi, state police, kowa ya san state police in aka creating ɗinta, wasu 'yan adawa suna ganin kamar kila in aka creating state police za a yi amfani da ita zuwa ga wani gefe, wanda ni bana kallon wannan magana tasu. Abin da muke kallo, matsalar mu yanzu, mu samu 'yan uwanmu na karkara su koma su yi noma, su yi kiwon su, su samu kwanciyar hankali, wanda kowa ya samu kwanciyar hankali. Wanda in aka yi haka, wannan state police na farko, advantage na farko, zai rage zaman banza. Wallahi duk wannan matsala da muka gani ta rashin tsaro, zaman banza ya kawo ta. Wallahi in matasa na da aikin yi, wallahi babu za a aikata ta'addanci. Amma babu ilimi, babu aikin yi, duk shi ya kawo wannan matsalar. Amma biyu ɗin da ka gani, ilimi da aikin yi, kowa ya san gwamnatin da muke ciki ta Dr. Ahmed Aliyu Sokoto da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana iya ƙoƙarinta. Yanzu haka jihar Sokoto an ɗauki matasa aiki fiye da mutum 9,000, wanda ba mu taɓa gani ba a single tenure a ɗauki mutum 9,000 aiki, in ba lokacin gwamnatin Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko ba, wanda duk wannan gudunmuwa tana samuwa ne ƙarƙashin kulawar shi da shawarwarin shi. To kaga an yi ƙoƙari. Yanzu haka ka sani gobe Laraba za a yaye matasanmu wanda aka koya ma Sokoto Marshal mutum 700,000. An ɗauki security guard mutum 2,000 da wani abu. An ɗauki ma'aikatan lahiya, an ɗauki matasa koyarwa mutum 3,000. To domin duk yana kore, yana rage matsaloli. Yanzu in aka create state police, ai matasan mu za a ɗauka, ƴan uwan matasa za a ɗauka, kuma mutanen wannan yankunan su ana ɗauko su to su yi aiki, kuma dole su yi tsaye su kare al'ummar su. So abin da kawai mai girma shugaban ƙasa yake buƙata shine addu'a da kuma mu ƙara bashi dama mu ga cewa wannan yunƙurin da ya ɗauko, Allah ya taimake shi cikin ikon shi ya cika shi. Harkar security shina ba da taimako sosai. Duk abin da za ka yi, ka samar ma jami'an tsaro kayan aiki, ka samar musu da allowances ɗinsu wanda ake ba su, wanda kowa ya sani, kai ka gani ka sani, mabiyi kake, ɗan jarida kake, kaga kwanan baya ko sati 2 ba a yi ba, mai girma gwamna ya zunzuru kuɗi kusan naira biliyan 20 da wani abu, an kaso kayan yaƙi, ka gani, da mashuka da komi an kaso an ba su. A jiya mataimakin gwamna ya handing over ɗinsu, kuma nan take ba su damar cewa su tai waɗannan ƙauyuka su tabbatar da al'umma sun koma cikin ƙauyukansu sun ci gaba da noma. Fatan mu Allah shi ya muna jagora wannan matsalar wannan tsaro. Amin.
Comrade, wani kira za ka yi ga matasa masu tasowa?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kai min. Kira zan yi da matasa abu biyu ne. Na farko, a biɗi ilimi na addini da na zamani. Na biyu, a biɗi sana'a. Wa'annan in babu su, to wallahi akwai matsala. Duk su sun kawo wannan matsalar rashin tsaro. Ka san na faɗa ma tun farko. In kana da iliminka, kana da sana'arka, babu wani abu da zai burge ka.
Bai burge ka, kuma baka komawa karen farautar ɗan siyasa. Za ka tsaya ka yi magana based on abin da ka sani, kake da yaƙinin an yi. Ka fahimta? Ni ka ga na faɗa ma haka da ganin ina aiki, manomi, ina noma. Yanzu da mun gama hira ga sai na tayi, sai na zo gona na gano ina noma, ina sana'a. Ka sani muna sana'a, kamfanin mu na nan na biredi wanda muke aiki a nan. Kaga ba mu kwanta ma gwamnati ba, balle kila mutum ya yi tunanin kila ta nan gwamnati muka hito muna kariya ko wani abu, kila in babu gwamnati ba mu iya yi. Alhamdulillah. To matasa 'yan uwana, a tashi tsaye a nemi ilimi kuma a nemi sana'a yi.
Muna godiya, Kwamar Ahmad. Muna godiya sosai.
Na gode sosai.
Da ka ba mu dama mun ka zo mun ka zauna tare da kai, kuma ka fayyace mana wasu abubuwa waɗanda mutane su za su gani kuma su yi alƙalanci. Muna godiya sosai.
Masha Allah, na gode ni ma kaina.